What's up, curious guys? Ko kun san cewa cin asalin 'ya'yan itatuwa a yanda suke ya fi amfani a jikin mutum fiye da a ce idan ka yi fruit juice ko kuma ka yi wani sorbet ko kuma maka ice cream nashi ko kuma ma smoothie shi? Na san mata da yawa za su ce, "Ai ina gyara jikina saboda ina shan shakes." Eh, kina gyara jikinki, amma bai kai a ce idan za ki ci 'ya'yan itatuwan a yanda suke asalin su ba. Ɗaya daga cikin dalilan kuwa shine idan ka ci asalin 'ya'yan itatuwa a yanda suke, ka ci gaba ɗaya fibers ɗin da suke jiki wanda ba a taɓa komai ba, both soluble da insoluble, wanda suke narkewa da wanda ba za su iya narkewa ba, wanda hakan zai sa wanda ba za su iya narkewa ba su kasance kamar wani sleeping police ko kuma kamar wani bomb, wanda zai saka a yi slowing na wannan reaction ɗin, wanda zai saka jikinka ya samu ya narkar da wannan abun a cikin lokaci mai tsawo. Saboda duk lokacin da kake cin 'ya'yan itatuwa, kar ka manta kana cin sigan da suka zo da shi ne, wanda ake kiran shi da suna fructose. Saboda haka ne yasa ɗayan ɓangaren idan aka riga aka nika shi ko kuma aka mishi wani abu, to hakan zai saka kowace insoluble ɗin ma ya kasance an yi broken nasu into tiny pieces, ma'ana an kakkarya su, wanda haka zai saka ba zai baka daman ya iya narkewa a lokacin da yake so ya ɗauka a jikinka ba. Saboda idan jikinka ya narkar da wannan abun da wuri fiye da lokacin da ya kamata ya ɗauka wajen narkarwa, hakan zai saka sigan da yake jinin jikinka ya ƙara hauhawa. Sannan kuma idan kana cin 'ya'yan itatuwa a yanda suke, hakan zai sa ka ƙoshi da wuri, sannan kuma ka ji ka ƙoshi, wanda yana samun asali daga wannan satiety signal ɗin da wannan abun yake turawa zuwa ƙwaƙwalwanka, wanda zaka ji cewa ka ƙoshi. Wanda idan kuma an niƙa maka ne ko kuma an markaɗa maka ko kuma haɗa maka da wani abu, za ka iya shan shi da yawa kuma baka san ka sha da yawa ba. Misali, idan mangwaro guda biyu kake iya sha, idan aka ninka ma sai ka ji ka shanye biyar kuma baka san ka shanye ba. Sannan kuma hakan zai saka ka ƙara yawan sigan jikinka, sannan kuma ka ƙara calorie ma a wani lokutan. Kasancewan yanda Allah ya halicce shi intact yake tare da juice nashi da sauransu, hakan fa zai saka idan ka ci shi a yanda yake, zai kasance zai yi aiki yanda ya kamata a jinin jikinka, wanda gaba ɗaya masana kimiyya ma ba su gama binciko hakan ba, amma ana kiran shi da suna synergy. Amma kuma idan aka niƙa shi ko kuma aka markaɗa shi ko kuma aka maka wani abu da shi, to hakan zai saka a taɓa asalin yanda halittarsa yake, wanda hakan zai saka ya ga iska, ya ga wuta, ya ji sanyi ko kuma ya ji zafi, ya ja wurin blender da dai sauransu. Hakan zai saka wasu sensitive vitamins, sinadaran vitamin C, su iya rabuwa a cikin shi. Sannan kuma wannan pulp ɗin da kuke cirewa, wannan dusan abun ne ko menene, muna kiran shi da yaren mu shoktak shoktak. Wannan abun da ake cirewa ɗin zai sa ka rasa da yawa daga cikin sinadaran phytonutrients da suke da amfani. Sannan sai na ƙarshe, idan kana cin 'ya'yan itatuwa asalin yadda suke, hakan zai ƙara wa haƙorinka lafiya. Amma kuma idan kana shan sorbet ne, ice cream, shakes ko kuma smoothie, hakan zai saka wa'annan sigan su iya maƙalewa a cikin haƙorinka, wanda har wannan yana iya kawo tooth decay. A taƙaice dai dukkan su guda biyu suna da amfani, amma a binciken masana kimiyya wa'ancan untouchable ɗin wanda ba taɓa su ba asalin yanda halittarsu yake ya fi amfani a jikinka akan idan aka markaɗa shi ko kuma aka juya shi zuwa wani abu. Na san dai daman kar baka so ka ce kana ɓalla rake haka ko kuma kana shan mangwaro haka, wannan ba girman ka ba ne, na gane hakan. Amma kuma bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.